Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Hauwa'u Umar Lida. Ko dai kar ku manta, ku ci gaba da mana kamar like, sharing izuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika subscribe da danna alamar ƙararrawa shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce taku a koda yaushe, Shamsiya Salihu Sharif, zauren nishaɗi mai kasancewa da ku a koda yaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hauwa'u Umar Lida, babi na 15. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Nadiya zagaye falon nata ta shiga yi tana tufka da warwara. Can ta ɗauki waya ta bugu ɗaya ta ne ta ɗauka ta ce, "Kaga uwar gida kuma amarya a gidan Ashraf, First Lady birnin Geza." Cikin hanzari Nadiya ta katse ta ne ta ce mata, "Tani, ina cikin matsala, Ashraf ne ya mare ni akan na jibgi waccan karuwar." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Daga can ɓangaren cikin masifa Tani ta ce wa Nadiya, "Kin min daidai ƙawata, gani nan zuwa, zan taho Geza yanzu yanzun nan. Ni ma ina cikin matsala, wallahi bleeding nake ta yi. Ƙawata, gwara na zo ki sa manyan likitoci su duba ni." Cikin tashin hankali Nadiya ta ɗora hannu a ka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tani, anya kuwa ba abin da kuke aikatawa bane ya ja miki wannan matsalar ba?" Cikin masifa da bagaye Tani ta tara zancen na Nadiya da cewa, "Kamar ke kenan da kika yi abin da kika kenan har aka cire miki mahaifa ko?" Kwantar da murya Nadiya ta cikin baƙin ciki a ranta, amma sai ta danna baƙin cikin ta ce mata, "Ƙawata kenan mai da wuƙar, yanzu dai sai kin ƙara so sai mu yi magana." Tani ta ce kana ta kashe wayar. A ɓangaren sa Ashraf kuwa, suna isa asibitin da sauri likitoci suka karɓi Jidda suka shiga da ita ɗakin emergency. Zama Ashraf ya yi zuba tagumi, addu'a yake yi Allah ya bar masa wannan cikin kar ya rasa shi. Bayan ya riga da ya ƙwallafa rai akan cikin. A ɓangaren likitocin kuwa sun fi awa ɗaya a kanta kana suka samu jinin ya tsaya, alluran bacci suka yi mata. Nan aka fito da ita ɗakin hutu suka kai ta. Ashraf yana zaune ya zuba tagumi, da sauri ya tashi ganin likita. Likitan ne ya kalle shi ya ce masa, "Alhamdulillahi, mun samu nasara, cikin jikinta bai zube ba. Amma a kiyaye duk abin da zai sa ta tashin hankali. Sannan haka zalika kar ta dinga ɗaukan abu mai nauyi. Mun yi mata ɗinki ne a mahaifa saboda mahaifarta a buɗe take, kowane lokaci cikin zai iya zubewa. To don Allah a kula." Murmushi Ashraf ya yi miƙa wa likitan hannu suka yi musabaha kana ya ce masa to. Ɗakin da aka kwantar da ita ya shiga, tana kwance sai sauƙi ajiyar zuciya take. Zama Ashraf ya a kusa da ita. Wayarsa ya ɗauka ya shiga danne-dannen nombobi sannan ya kira wata nomba. Bayan an ɗauka gaisawa suka yi ya ce, "Anti Bilkisu, dan Allah zan turo a ɗauke ki ki zo har da gwaggon Jidda." Cike da tashin hankali daga can ɓangaren Anti Bilkisu ta ce masa, "A'a, Ashraf, lafiya?" Murmushi Ashraf ya kana ya ce mata, "Lafiya ƙalau, Anti Bilkisu." Ajiyar zuciya Anti Bilkisu ta sauke kana ta ce masa to. Kashe wayar Ashraf ya bai kalli Jidda ba. Wani layin ya kuma kira cikin bada umarni, bayan an ɗauka ya ce, "Ina wacce ka ɗauko kwanaki?" Daga can cikin wayar aka ce, "Eh oga, na gane ta." "To ka je ka ɗauko ta ita da wata tsohuwa, ka yi musu bizar komai, zuwa dare su sauka." Cikin girmamawa direban ya ce to kana ya kashe wayar. A ɓangaren Nadiya kuwa Safa da Marwa take yi, Tani tana zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Nadiya ce ta juyo ta kalli Tani ta ce mata, "Yanzu dai abu na farko ki samo min manya-manyan lauyoyi. In aka shiga kotu za su san yadda za su yi su fitar da shi. Kar ki kuskura Ashraf ya san da sa hannunki ko kuma ya san ni ce na saki. Ita kuma waccan shegiyar kashe ta zami kowa ya huta. Ai wallahi wancan tsohon najadin ne ke goya mai baya. Na san shi ne ya saka shi yin komai." Gyara zama ta ne ta kalle ta a kaikaice kana ta ce mata, "Wa kenan?" Cikin linko in kula Nadiya ta juyo ta kalle ta ta ce mata, "Tsohon alkali mana. Mu kuma sai mun nuna mai jiya ba yau ba ce." Dariya suka sheƙe da ita, ta ne ta ce mata, "Ni kuma yaya batun kai na asibitin?" Ɗan Nadiya ta sannan ta kalle ta ta ce mata, "Kin ga, karki damu. Yau zan sa a kai ki a yi checking ɗinki, kin ji?" Kwanciya ta ne ta kana ta ce mata, "Godiya nake Nadiya, kin san menene?" Nadiya ce ta kalle ta bayan ta zauna ta ce mata, "A'a, sai kin faɗa." Tani ce ta kuma kallonta sosai ta ce mata, "Maganin da Hadiza ta baki kika sha shine sanadin da aka cire miki mahaifa. Amma Hajiya Sauda ce da Hikima suka saka ta." Da sauri Nadiya ta tashi daga zaunen da take ta dafe kirjinta cikin tashin hankali ta kalli Tani ta ce mata, "Tani, dan Allah da gaske da haɗin bakin su? Har ni Hadiza za ta yi wa haka? Na rantse da rabbin da yake busa min numfashi sai ne maganin su."
Da sauri Tani ta kamo hannun Nadiya ta ce mata, zauna ƙawata. Yanzu kin san me za a yi? Ki yi wa IG magana a kama miki su, kin ga kin jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Za ki bakanta wannan shegen rai. Sannan za ki rama abin da Ashraf ya miki, ki tozarta su ta hanyar faɗa wa duniya abin da suka aikata miki. Da sauri Nadiya cikin murmushi ta rungume ta ni ta ce mata, good idea ƙawata. Ai ni taimako na ma suka, yanzu babu ruwana da shan magani. Bara kin ga yanzu yanzun nan in masa waya. A gurguje, Nadiya kuwa waya ta yi wa shugaban 'yan sanda, aiko aka kama su. A ranar ran Abba ya ɓaci sosai da ya ji me ya faru. Ƙarshe kawai ya saki Hajiya Sauda duk wadda zuri'ar da ke tsakaninsu. A ɓangaren Ashraf kuwa iya baƙin ciki ya shiga baƙin ciki. Yana asibiti Shirim ya kira shi, bayan ya ɗaga nan yake faɗa masa gidan rediyo sun wallafa abin da ke faruwa da fuskokin su Ummi. Ran Ashraf ne ya yi mummunan ɓaci, mai isa Nadiya ta yi mai haka. Ummi tamkar uwa take a gunsa. Hannunsa na rawa ya kira Abba, bugu ɗaya ya ɗauka, gaisawa suka yi. Bayan sun gaisa ne kamar babu abin da ya faru Abba ya ce wa Ashraf, Ashraf, babban mutum, ya iyalin naka? Kunya ce ta kama Ashraf tamkar ƙasa ta tsage ya shige, amma daurewa ya sunkuyar da kansa ya ce masa, kowa lafiya lau Abba. Abba, wallahi ban san Nadiya ta aikata haka ba. Kai haƙuri don girman Allah, wallahi sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta, ka ji Abba? Murmushin manya Abba ya ta cikin wayar kana cikin sauri ya ce masa, Muhammad, kar ka sake ka ɗauki wani mataki a kanta. Ko ni ne iya abin da zan yi, mahaifa ba suka sa aka cire mata. Ita ma haka yanzu Hajiya Saudat ɗin na sake ta, na gaji da halinta. Tun kana yaro take ta yi maka abu ɗaya tana cutar da kai, to ba zan iya ba, na sake ta kawai. Da sauri Ashraf cikin kiɗimewa ya furta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abadan Allah ka dawo da ita, ni wallahi ban damu ba. Saboda Nadiya ita ta jawo kanta. Wallahi Abba ita ta cuci kanta, na hana ta shan ƙwayoyin hana haihuwa ta ƙi, na hana ta tara ƙawaye ta ƙi. Abba ne ya katse shi da sauri kana ya ce masa, Kaga Muhammadu, dama can Allah ya kaddara haka za ta faru. To sai haƙuri, Allah ya shige mana gaba. Amma fa ba zan dawo da Saudat ba, kar in ƙara jin wata magana a bakinka. Saratu ta ishe ni in ƙarasa rayuwata da ita, yanzu me yi min saura? Cikin sanyin jiki Ashraf ya ce masa, amin ya Allah Abba. Sallama suka ya kashe wayar. Ƙurawa Jidda idanuwa Ashraf da ta fara mutsu-mutsu. Buɗe idanuwanta ta da sauri Ashraf ya matsa kusa da ita ya riƙe hannunta ya ce mata, Jidda, ya jikin naki? Shafa cikin jikinta Jidda ta har yanzu da tudunsa, a hankali ta kalli Ashraf ta ce masa, Sweet, cikin ya ɓare ko? Ɗan jim Ashraf ya yi zuba mata idanuwa sannan a hankali ya ce mata eh. Da sauri Jidda ta kalle su ta ce masa, yanzu shikenan babu shi? In kawai Ashraf ya ce mata. Dakta ne ya shigo ya duba ta, ganin jikin nata da sauƙi kawai ya sallame ta suka wuce gida. Jidda kuwa bayan isar su gida toshe hancinta ta kalli Gwaggo ta ce mata, Gwaggo, wari nake ji. Gwaggo ce ta jiyo ta kalli Jidda ta tsatsare ta da idanuwa ta ce mata, wallahi Jidda barin mota muka yi, wasu marasa imani ne muka haɗu da su da bindigogi. Kai, zuwa gidanki tashin hankali ne. Kai Jidda ta ɗaga ta kalli Gwaggo da murmushi kana ta ce mata, to shikenan mu je ki gyara jikinki. Anti Bilkis, sannu da zuwa. Cikin murmushi Anti Bilkis ta kalli Jidda ta ce mata yauwa. Har ƙasa Ashraf ya gaishe su, amsawa suka yi. Zama Anti Bilkis ce su Jidda suka wuce cikin ɗaki. Anti Bilkis ce ta kalli Ashraf ta ce masa, Ash, kamar Jidda ciki ne da ita fa ko? Murmushi Ashraf ya nan ya kwashe komai ya faɗa mata. Dariya Anti Bilkis ta sa ta kalle shi ta kwantar da murya ta ce masa, sai kai haƙuri, har yanzu Jidda yarinya ce sosai. Murmushi Ashraf ya shi ma ya sunkuyar da kansa kana ya ce mata, Anti, ni zan fita. Kalash ce ta shafa kansa ta ce to Allah ya tsare. Amin ya ce kana ya fita. Sosai Jidda ta yi murna da zuwan su Gwaggo, duk da dai iskancin Gwaggon ya ƙaru. Kullum cikin faɗa suke da ma'aikatan gidan. Bayan wani lokaci aka yanke wa tsohon gwamna hukuncin shekara 40 a gidan yari, ko kuma ya dawo da kuɗin da ya sata. Ganin ba shi da kuɗin da zai dawo da su ya zaɓi zama a gidan yari. A ɗaya ɓangaren kuwa sakamakon binciken da aka yi da sa hannun Alhaji Mamman da na tsohon Menjo a kai hare-haren da aka yi, nan aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. A ɓangaren Nadiya kuwa ta fi sati tana ba wa Ashraf haƙuri, da ƙyar ya sauko ya haɗa su ya musu faɗa ya ce su zauna lafiya da junansu. A yanzu kuwa zama suke cikin jin daɗi har cikin Jidda ya isa haihuwa. Ranar wata Talata ta tashi da naƙuda, ta sha wahala matuƙa kafin ta haifi yaranta 'yan uku, biyu maza mace guda ɗaya.
Kar ku so ku ga murna gurin Ashraf yara suka ci sunan Abba da mahaifin Ashraf. Ana ce musu Arif da Tarik. Macen kuma sunan mahaifiyar Jidda ana ce mata Amna. Ranar suna an yi shagalin suna, an ci an sha, an yi wadaƙa da dukiya. A ɓangaren Nadiya kuwa tamkar ta mai da yaran cikinta saboda matuƙar ƙaunar da take musu. Anti Bilkis ta riga ta koma gidanta, amma Gwaggo ta ce ta ga gurin zama babu inda za ta je. In Jidda ta yi mata maganar tafiya sai ta ce ta ɗauke ta ta kai ta da kanta. Jidda kuwa bayan ta yi 40 ta tafi Geza ita da Gwaggo. Sun zagaye dangi har gidan Abba suka je. Bayan sun dawo saukar Jidda kenan, daga mota suka ido huɗu da Baraka. Da sauri Baraka ta taho gurin Jidda. Mai tsaron Jidda ne ya tsare gabanta ya nuna mata hanya. Cikin murna Jidda ta kalle shi ta ce masa, "John, bar ta ta zo." Barin ta John ya da sauri Baraka ta ƙaraso kusa da Jidda, rungume juna suka yi. Nan take Baraka ta fashe da kuka ta bata labarin duk abin da ya faru. Salati Jidda ta saka ta riƙe mata hannu ta ce mata, "Yanzu Iliyan ne ya miki haka? Shikenan, zo mu shiga daga cikin gida." Gidan su Jidda an gyara musu shi, Ashraf ya mai da shi gida na alfarma. Jidda riƙe hannun Baraka ta kana suka shiga ɗakin Hansai suka zauna. Kallon Baraka Jidda ta yi sosai, bayan ta nutsu ta ce mata, "Gaskiya Iliya bai kyauta ba, yanzu ina ɗan da kuka haifa?" Goge hawayenta Baraka ta yi ta ɗago ta kalli Jidda ta ce mata, "Ya mutu, daman ban haife shi da rai ba. Ki yafe min, wallahi na san haƙƙinki ne." Murmushi Jidda ta ta riƙe hannunta da sauri kana ta ce mata, "Wallahi babu komai Baraka, ni na yafe miki, ban riƙe ki kwata-kwata a raina ba." Kyauta mai ban mamaki Jidda ta yi wa Baraka, nan suke sallama Baraka ta tafi. Iliya kuwa sai gani daga nesa, sai zaro idanuwa yake yi babu damar magana. Kuɗi mai yawa Jidda ta bawa security ya kai mai. Godiya Iliya ya shiga yi tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha da murna. A haka bayan sun yi sallama da kowa suka kama hanyar airport suka yi garin Geza. Bayan shekaru 10, lokacin Ashraf ya sauka daga kan mulki ya dawo gida Geza. Yanzu yaransa ne na ƙarƙashinsa yake yin mulkin ƙasar. Sai da Ashraf ya gyara komai na ƙasar sannan ya sauka daga kan karagar mulkin. Jidda ta yi karatu mai zurfi amma bai batta ta yi aiki ba. Bayan 'yan ukun da Jidda ta haifa ta kuma haifar mace, aka saka sunan ummin Ashraf, suna ce mata Nur. Nadiya ta riƙe 'ya'yan da Jidda ta haifa tamkar ita ta haife su. Family ɗin a yanzu sun kasance cikin farin ciki da ƙaunar juna. Yanzu Nadiya kwata-kwata ba ta yarda da maganar umminta. Duk da zuwa yanzu ita ma ummi ɗin, wato mahaifiyar Nadiya, ta yi hankali. Ko shawara mahaifiyar tata ta bata sai ta tambayi Jidda. Tani ma kuma Allah ya taimake ta ta samu lafiya ta yi aurenta. Yau Alhamis, don haka Ashraf yana gida bai je gidan gonarsa ba. Shigowa falon ya bakinsa ɗauke da sallama. Yaransa ne suka taho da gudu suka rungume su, kowa cewa yake yi, "Oyoyo daddy, oyoyo daddy." Kallon su Jidda Ashraf ya yi murmushi kana ya ce musu, "O'o, wai ku har yanzu fushi kuke yi da ni? To wallahi aure zan daɗa tun da dai kun haɗe min kai." Tasowa Jidda da Nadiya suka rungume shi. Jidda ce ta lakace mai hanci ta ce masa, "Sweet, sweet, kana tsohon nan wace ce za ta aure ka?" Dariya Nadiya ta ita ma ta rungume shi sosai ta ɗago haɓarsa ta ce masa, "A to jiya dai ba yau ba wallahi." Shi ma Ashraf ɗin dariya ya rungume su baki ɗayan su kana ya ce musu, "Na ji wa Sa'id mai gora mana, ita zan aura, ita ce take so na tun ba yanzu ba." Nadiya dariya ta saki sosai ta ce masa, "Da alama dai ina ga baka da masaniya, wancan satin aka ɗaura mata aure." Zaro ido Ashraf ya irin na kiɗime wannan ya bushe da dariya kana ya ce musu, "Ni da ku mata na mutu raba." Ɗaukan Nur Ashraf ya wacce take ta gwaranci babu damar tafiya ya ce, "Ummina, daga gani momin ki ta da keke ko?" Dariya Jidda ta yi ta kau da kanta ta ce masa, "Gaskiya kam ka tsufa da yawa." Zama Ashraf ya akan kujera ɗauke da Nur akan cinyarsa. A gefe da gefen kan hannun kujeru Nadiya da Jidda kowacce ta zauna suka saka shi a tsakiya. Kallon siye da murmushi ɗaya bayan ɗaya kana ya ce musu, "Ba dole in tsufa ba, ga tension ɗin al'umma ga naku, don ma Allah ya yi min jiki mai kyau." Murmushi dukkaninsu suka yi kana suka ce haka ne. Arif ne ya taho hannunsa riƙe da Tarik, yara sun girma sai dai mu ce masha Allahu. Arif ne ya kalli Ashraf ya ce masa, "Daddy." Shi ma Ashraf kallon yaran ya da murmushi kana ya kalli Arif ɗin ya ce masa, "Na'am daddy na." Samun guri Tarik ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Mom Tarik wato Nadiya ita ce ta kalli yaron ta shafa kansa ta ce masa, "Yaro na, ya aka yi?" Murmushi kyakkyawan yaron ya har kyawawan haƙoransa suka bayyana ya kalli momin nasu ya ce, "Mom, babu komai."
Tsiya Jidda ta soma yi wa su Nadiya, ita kuma Nadiya tana karewa. Yayin da shi kuma Ashraf ya zuba musu idanuwa yana godewa Allah da ya haɗa shi da sanyin idaniyarsa. To masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafin na Hauwa'u Kulu Umar Lida, inda muka karanta tun daga na babi na 1 har izuwa babi na 16. Muna fata faɗakarwar da ke ciki Allah ya ba mu ikon amfana da ita. Haka zalika kuma duk kishiyoyi Allah ya ba su zaman lafiya a tsakaninsu kuma ya buɗa wa mazajensu hanyoyin samun alkhairi. ‘Yan mata kuma waɗanda ba su yi aure ba su ma Ubangiji ya dube su da idon rahama ya ba su mazaje na gari. A nan nake cewa saduwar alkhairi, sai mun ƙara saduwa da ku a wani sabon littafin wanda zai faɗakantar da ku ya nishaɗantar da ku masu sauraro. Ko dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu a ko da yaushe. A nan nake cewa Ubangiji dukkan wani kurakurai na Allah ka yafe min, abin da na daidai Allah kuma ka bani ladansa. Ni shirya taku akwai da yaushe Shamsiya Salihu Sharif zauren nishaɗi nake cewa mu huta lafiya.